Me sojawan Faransa ke yi a Nijar? Wannan abu ne da kowa ke son ya san gaskiyar lamarin. A yau za ku ga ra'ayoyin mutane akan dakarun Faransa da ke Nijar, wanda har yanzu ba a ga wani amfanin su ba. Amma kafin nan, na so ne wani ɗan bincike tare da ku a yanzu domin gano inda suke a Nijar, wato sansanin su. Domin yin haka, na shiga cikin yanar gizo, sannan na rubuta "Base militaire française au Niger", ma'ana sansanin sojan Faransa a Nijar. Bayan 'yan mintuna cikin bincike shine na samu kaina a nan. Abinda kuke gani a yanzu, wannan ɗaya daga cikin sansanonin su ne wanda akan iya cewa a ɓoye yake. Za ku gane me yasa nace a ɓoye yake. Mawuyacin abu ne gano inda wannan wurin yake a cikin Nijar, amma za mu yi amfani da Google Map domin iya tantance wurin. Akwai matsala, ya kamata mu san sunan yankin da wannan sansanin yake. Don haka sai mu karanta abin da aka rubuta a ƙasa. Ina da yaƙinin cewa za mu iya samun sunan wurin. A watan Oktoban shekarar 2014 ne aka sanar da cewa dakarun Barkhane za su kafa sansanoni na gaba a arewacin Nijar, musamman a Madama, domin kawo cikas ga hanyoyin safarar ƙungiyoyin masu da'awar jihadi tsakanin kudancin Libya da arewacin Mali. Kuma an gyara wani filin jirgin sama mai tsawon mita 1,800 domin bikin. Ban sani ba idan kun ga sunan wurin, amma ni na ga sunan shine Madama. Ban sani ba in Madama aka cewa ko Madama. Abin da muka sani dai nan ne wurin. To yanzu kawai ba tare da ɓata lokaci ba, mu je cikin Google Map domin mu binciko wannan sansanin, mu ga shin ko za mu iya samun shi. Kamar yadda kuke gani, wannan shine Madama a cikin garin Nijar, inda wannan tambon ja yake, nan ne asalin wurin. Yanzu sai mu zuƙo mu ga wada wurin yake. Mu ga shin ko za mu iya samun wannan sansanin da muka hango tun a farko. Nan ita ce Madama a cikin garin Nijar. Kun ga asalin yadda wurin yake, babu komai a wurin, sahara ce zalla. Na ɗau tsawon lokaci ina bincike, ina binciken wannan wurin na Madama, amma ina mai tabbatar muku da cewa ban samu wannan sansanin sojan na Faransa ba a wannan wurin. Shi yasa na ce muku wannan wani sansani ne wanda yake na ɓoye, domin an ce a Madama yake, alhali ni kuma na dibi wurin da kyau ta ko'ina, ni kuma ban samu wannan sansanin ba. To in babu shi a nan, yana ina? Amma ina cikin bincike kawai sai na ga wani wurin daban, wanda wannan bana tunanin cewa sansanin soja ne a wurin, amma zan nuna muku wurin nan ba da jimawa ba ku gani. Kuma idan kuka kalli wurin da kyau, za ku ga cewa akwai shigar motoci da dama a wurin. Wannan na nufin cewa motoci na yawan biyawa a nan. Kuma Madama tana iyaka ga Libya ne. Kun ga waɗannan duk hanyoyin motoci ne. Ana ganin gashi nan inda motoci sun kai biyawa. Ga wurin da nake ce muku na gano a cikin garin Madama, wanda wannan bana tunanin cewa sansanin soja ne a wurin. Takan iya yiwa wata masarrafa ce a wurin. Tabbas aiki ake a wurin. Wa ke aiki a wurin ba wanda ya sani. Wurin yana da girma sosai, domin yana da wurare daban-daban, yana da filaye. Kuma yadda kuka duba da kyau, za ku ga cewa akwai motoci a wurin da wasu gidaje da duk dai sauran wasu kayan ayyuka. Wannan shine wurin da na gano. Idan muka haɗa shi da wannan sansanin namu da muke son mu nema, za mu ga cewa ba sa da kama. Kun ga wurin yana da hanyoyi daban-daban. Wannan na nufin cewa motoci suna shigowa ta hanyoyi daban-daban. Kuma wannan manyan motoci ne ke shigowa a wurin. Kenan dole safarar wani abu ake a wurin. Amma ni abin da ya fi bani mamaki shine wannan wurin da ya yi baƙi. Me yasa wurin ya yi baƙi sosai, wurin ya yi duhu? Me ake a wurin ba wanda ya sani. A taƙaice dai wannan shine Madama. Kun ga mun binciko wannan sansanin soja amma ba mu same shi ba. Shi yasa a farko na ce muku sansanin a ɓoye yake. Gashi yanzu mun zagaye Madama amma ba mu samu wannan sansanin ba. Yalla ko yana ina ba wanda ya sani. Amma tabbas wannan sansanin yana nan.
To yanzu sai mu je mu ji ra'ayoyin mutane akan dakarun Faransa da ke Nijar. Wani aiki suke yi, me ya kawo su, duk za ku ji wannan ta bakin mutane.
'Yan ƙasa su tashi. Wannan ciwo ne da ya shahi kowa. In baka da ɗan uwa a soji, kana da makwabci, kana da abokin zama. Kenan wannan kuka ne, ko kuma in ce wannan juyayi ne duk na 'yan ƙasar Nijar. Mu tsaya mu ma kanmu karatun ta natsu, mu ɗauki mataki, saboda wani bai zuwa ya kare mu na ƙasar mu, wani bai zuwa ya yi muna yaƙi, mu ne za mu yi yaƙi da kanmu. Duk wannan yaƙin da ake a Nijar, in kun tsaya kun diba, duk jar inda suke yaƙin nan, inda akwai arziki a ƙasa ne suke tada hankali, suke tara zamna tsaye don ka a zamna a yi aiki. Kun sani sarai da jihar Tilaberi da jihar Tawa da jihar Diffa jihohi ne wanda suke da man fetur a ƙasa, da zinariya da demon da lu'ulu, komi da komi akwai su. Yau albarusan da kai aiki da shi nan ga, in na soji ne an sani, in na police ne an sani, ai an san makaman su inda suke samo su, an san wani kala ne, an san da wace ƙasa take hitowa. Nasarun nan su tattare su bar mana ƙasar mu. Mun saba yin hada da tawaye tsakaninmu, muka ci juna, muka gyara, muka zamna.
Wanda an ka ce harin suka kai harin ma da suka zo ma aka ce suka buge inda mai yake, kamar an san inda abun yake aka buge abun. Ya kamata shugabanninmu su zamna tare da wa'in nasaru wa'anda ke nan cikin ƙasar Nijar, a diba in sake hali ne za a yi a sake, in kuma an ga lalle zaman su bai da unhwani, gaskiya a san wanda za a yi mu rabu da su.
Wannan abu da ake yi ba wai musulmi ba ne ba ke yin shi, saboda musulunci musulmi ya hana ka fiddo makami ga musulmi, ba ma ka halbe shi ba, a'a, ka fiddo makami dan ka tsorata shi ma haramun ne, balle ka halbe shi da shi. To sai zamanto gashi muna gani cikin ƙasarmu mu musulmi, ƙasarmu ƙasar musulmi, kuma wannan abu na faruwa. To menene abin yi a gare mu, mu da musulmin na ƙasa? Kan mu dibi mahukunta, mu musulmi na ƙasa abin da za mu diba akan mu, to musaddakas shine mu komo mu koma ga Allah, Allah ya jaye mana wannan abu.
Tsakanin ministère de la Défense zuwa ministère de l'Intérieur muna da miliyar 250 da zuba wasu mutane ana votan miliyar saboda cutan ƙasa ba a ta a sayo musu kuɗin a ba ma yara da Allah su cece kansu su cece mu. Abun ne hawa da ka iya fara ka san jini in fara zuba ba a san inda za ta tsayawa ba. Kamin yanzu almanzila ni uwa ce. Mutum a ce mutum da ya yi 100 tun da kace 71 an ce akwai mutum da ya yi 30 da ya ɓace, ai ba ɓacewa bace, mutuwa ce. Yaya ne za a bar yara awa 3 suna nan suna yaƙi da wuta, ba a tada mana jirgiyoyi ba a tai a tanye su?